Tsohon Darakta Janar na Ofishin Kasafin Kuɗi, Ben Akabueze, ya bayyana damuwa kan tsarin kasafin kuɗi na Najeriya, inda ya bayyana cewa akwai sama da ayyuka 56,000 da aka yi watsi da su a faɗin ƙasar, abin da ke nuna manyan matsaloli na tsari. Akabueze ya bayyana hakan ne a wani taron tattaunawa kan manufofin ƙasa na kwanaki 2 da aka gudanar a Abuja, wanda kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin kan tsare-tsaren ƙasa da ci gaban tattalin arziki ya shirya. Ya bayyana yawan ayyuka da aka bari a matsayin hujja ƙarara ta rashin daidaito tsakanin kasafin kuɗi a ƙasa da tsare-tsaren ci gaba. Yana mai jaddada cewa raunin aiwatarwa da rashin kyakkyawar haɗin kai sun ci gaba da raunana tsarin manufofin gwamnati. A cewarsa, duk da cewa Najeriya ta samar da tsare-tsaren ci gaba na matsakaici da na dogon lokaci, gazawar daidaita su yadda ya kamata da kasafin kuɗi na shekara-shekara ya taƙaita ci gaba. Akabueze ya lura cewa an tsara kasafin kuɗi ne domin zama kayan jagora wajen rarraba albarkatun ƙasa, amma ya yi tambaya kan ingancinsa wajen samar da sakamako na ainihi a ci gaba. Ya kuma nuna rashin cikakken tsarin doka da ke tafiyar da harkar kasafin kuɗi, inda ya bayyana tanade-tanaden kundin tsarin mulki na yanzu a matsayin marasa isasshen ƙarfi, tare da kira da a samar da cikakkiyar dokar kasafin kuɗi domin ƙarfafa bin ƙa'idojin kashe kuɗi. A gefe guda, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda mai bashi shawara na musamman kan harkokin tattalin arziki Tope Fasua ya wakilta, ya yi kira da a koma ga tsarin kasafin kuɗi da ya fi mayar da hankali kan ci gaba. Ya jaddada buƙatar daidaita kasafin kuɗi na shekara-shekara da tsare-tsaren matsakaici da na dogon lokaci domin haɓaka tattalin arziki, rage talauci da inganta rayuwar al'umma. Taron tattaunawar ya haɗa manya masu ruwa da tsaki domin nazarin hanyoyin ƙarfafa tsarin tsare-tsare da kasafin kuɗi na Najeriya. Daga Birnin Kebbi, Hauwa'u Hassan Kangiwa, Skylight Media 101.